Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ahbabur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, masoya maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Kuna kallon wannan baƙi kenan, wato baƙin maulanmu Shehu Atiku da suka zo ziyara daga ainihin Okene, mazansu da matansu, don neman wato ainihin yarda da neman zamana a gidan maulanmu Shehu Atiku. Allah dan matsayin Sayyidina Rasulullahi, dukkanin bukatunsu zahiri da baɗini, dan matsayin Annabi Muhammadu, mazansu da matansu, Allah ka biya dukkanin bukatunsu zahiri da baɗini, dan girman sirrin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato duk wanda ya hadarto gurin nan, guri ne wanda yake guri mai albarka, ba wani abu da zaka roƙa a gurin waliyi Allah subhanahu wataala ya tozarta ka. Allah subhanahu wataala zai amsa dukkanin bukatunka, zai biya ma dukkanin muradinka. Allah dan alfarmar sirrin nan na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, to Ubangiji Allah ka biya wato bukatun wannan bayin naka, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ka yaye damuwarsu, dukkanin abin da suka kudurta da shi suka zo suka karanta, Allah ka san shi, kafi mu saninsa. Allah alfarmar wannan waliyin naka kashi fi maulan mu Atiku, Allah ka biya bukatunsu dan girman Annabi Muhammadu, dan maulan mu Shehu Tijjani, alfarmar Shehu Ibrahim, Allah alfarmar Shehu Ibrahim, alfarmar Saida Fadimatu bintu Muhammadu Rasulullahi. Allah duk wanda ya ga wannan bidiyon shi ma Allah ya biya bukatunsa na zahiri da baɗini dan girman sirrin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.